A kan maganar ƙasashe da na ziyarta a duniya, gaskiya suna da yawa. Kaga dai a America kanta na je ya kai sau biyar. Na je in Da mun fara da Polytechnic, POSON, Polytechnic Association of Nigeria. Daga nan ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro wanda ake kira ASUP, Academic Staff Union of Polytechnics. Ni ne na farko da na fara zama financial secretary ɗinta, wannan ASUP ɗin, National Financial Secretary. So har ya zuwa dai a 1998, lokacin na bar Polytechnic, ina riƙe da wani mukami ko har na wannan union da a yanzu ake kira ASUP, kuma ina farin ciki na ganin yadda take ta tafiya. Da na zo Zaria a wannan center nan ma na riƙe mukamai da dama. Na riƙe mukami na zaman abin da ake kira program leader na agric engineering and irrigation. Na riƙe mukami da ake kira zonal director ko zonal officer na arewa maso gabas na ofis ɗin da ke wannan center. Sannan na ƙara riƙe wani mukami na wani fanni da ake kira Agriculture Performance Survey. Daga nan har na zamanto mataimakin darakta da na riƙe mukamin nan shekara har sau biyu. Daga nan aka zo a yau Allah ya bani babban mukami na darakta, wanda tun daga shekara 2016 har ya zuwa yanzu nake zaune a kai. Sannan akwai memba memba da aka yi da dama wanda nake na board board. Na zauna a board din NAPRI, board din har yanzu na nan, board din IIR, board din NRLS da kuma board da a zaman da ake a yanzu haka ni ne nake memba ne na council din Ahmadu Bello University Zaria. Kuma a cikin wannan din kuma ina ni ne board na microfinance, ina members da dama ne, matsayi matsauka da suna nan, alhamdulillahi, barkatai muna ta yi. Kwanan nan ma ministan noma, wannan sabon minista, ya naɗa ni a cikin membership na aikin da za a yi hito da ake kira Strategic Planning Committee na da za mu fito kan magana noma ta Najeriya gaba ɗaya. So waɗannan dukkan matsayi ne waɗanda daga wannan zuwa wancan Wasu zama ba zan iya tuna su ba, na gani ga sun. Sannan kuma har ya zuwa yanzu koyarwar da nake ma ƙanana undergraduate da postgraduate, ba wanda na bari, kowane ina yi. Tarihin rayuwa na a taƙaice, ni dai an haife ni a garin Bindawa da ke ƙaramar hukumar Bindawa cikin gari. Na fara makaranta ta a can Bindawa Primary School cikin 1970. Na gama 1977 ko shida ne. Na shiga a secondary school ta Funtuwa 1977 har ya zuwa 1982. Daga nan na shiga a makarantar da ke sha riga jami'a da aka fi sani da suna SBS a cikin shekara 1982 har ya zuwa 1983. Na yi shekara ɗaya kenan. Na fara karatun digiri na a nan Jami'a Ahmadu Bello ta Zaria a 1984 har na gama 1988. Daga nan na fara na yi NYSC na, wato bautar ƙasa, a cikin jihar Kwara, wadda a da can tana haɗe da Kogi ko kuma ɓangaren Kogi na yanzu. A bayan nan na fara aiki da Katsina Polytechnic, wadda yanzu aka fi sani da Hassan Usman Katsina Polytechnic, a 1989 zuwa 1800 a 990. Daga nan na tafi a Polytechnic ta Bauchi, inda na aiki daga nan har zuwa 1988. Daga nan sai na samu aiki a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, inda nake har yanzu tun daga 1988 har zuwa yanzu. A taƙaice dai na fara ne daga ƙaramin malami, wato assistant lecturer, har ya zuwa yanzu da nake a matsayina na professor a agriculture engineer a nan kuma cibiyar da ke bincike da watsa dabarun noma ta Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. A kan maganar ƙasashe da na ziyarta a duniya, gaskiya suna da yawa. Kaga dai a America kanta na je ya kai sau biyar. Na je Ingila, na je Germany, kuma ma na yi karatu ma na yi digiri a cikin ƙasar Faransa, a cikin kuma Faransanci. Shekara ta ɗaya da wata 6 ne, da wata 6 a cikin ƙasar Faransa na karanta MPhil a nan Montpellier. Na je Spain, na je Holland. Inda dai kawai ban taɓa zuwa ba shine ƙasashen Asia, amma daga ƙasar Turawa zuwa America, alhamdulillah, duk na je su. Kuma yawanci duk aiki ke kai ni. Inda dai kawai na zauna ne karatu shine ƙasar Faransa. Duk inda na je ban wuce sati 2, 3 na dawo, kuma duk yawanci aikace aikace ne sauransu haka. Sannan a cikin ƙasar nan Najeriya babu jihar da ban taka ba akalla su uku. Babu wata state capital a cikin Najeriya wadda ban je akalla su uku ba. Daga Yenagoa zuwa su Maiduguri, ko ina ba inda ban je ba, ƙauyuka ma na garuruka duka. Saboda shi aikin da muke yi na yada bincike da dabarun noma ta Jami'ar Ahmadu Bello Zaria ya shafi tafiye-tafiye, saboda a ita wannan ma'aikata ita ke da alhakin zuwa kowace ma'aikatar gona da ke jihohi domin a ga menene matsalolinsa, A fito da su kuma a san yadda za a je a yi bincike don a gane wannan matsalolin. Sirrin waɗannan nasarori na farko dai zan ce a babban sirri shine kaddara ta da Allah ya sa, don komi kowace rayuwa akwai yadda Allah ya tsara ta. Sannan na biyu, a gaskiya a duk aikin da za ka yi a rayuwarka, na farko kar ka sa kawai, kar ka sa maganar tunanin me za ka samu a ciki. Ka za ka yi aiki tsakaninka da Allah. Duk abin da aka saka ka ɗauka cewa jarabta ka aka yi, ko za ka iya, ko kakkai tunanin ni me zan samu a ciki, ko kuma wani mukami zai kai ni. Ya kamata kowane mutum, musamman ma inda kai musulmi ne, ka tabbatar da cewar mukami na Ubangiji ne, kuma ba ƙoƙarinka ba ne, ba wayanka ba ne ba a zai baka wannan mukami. Na uku, yana da kyau mutum in za ka yi aiki ka fahimci aikin. Shi fahimta aikin nan fa dole sai ka ba da lokaci, saboda fahimtar abu a rayuwa ba za ta yiwu ba ba ka tsaya ka sa hankalinka a kai ba. Hankali kuma ba zai rayuwa ba zai yiwu ba sai ka sa lokaci. Lokacin nan fa ba wai lokacin rana ba kaɗai, har da dare za ka iya tashi. Kamar yadda ka san za ka yi wata jarabawa a gobe ko jibi, za ka zauna WAEC ko NECO, kaga za ka tashi, ya kamata ka tashi ka karanta, ka yi karatu, ka ƙara karanta, ka ƙara fahimta abinda ba gane ba, ka yi tambaya. To duk aikin da ka samu kanka a ciki, in dai har kana son ka samu nasararsa, ka fahimce shi. Abinda duk baka fahimta ba, ka tambaya ga waɗanda suka fita. Kuma ya kamata ka kaskantar da kanka. Mutum ko ɗanka ne aka ce ya iya kaza, kuma kana son ka koya, ka nuna mashi kai ɗalibinsa ne, duk da cewa kai ubansa ne, ka nuna mashi kai ɗalibinsa ne. In ka nuna mashi haka, sai ka ga shi cikin hankali, cikin daɗi, yana jin daɗin cewa ni yau fa ina koyan baba kaza, ni na koyan baba kaza. To haka za ga cewa in kai sunan sa ne, ya ce ai ni na koya mashi kaza. Da ƙarshe in Allah baka iko ka iya, sai ka ƙarshen ta ma kai ka fi sani. So kaga wannan wani abu ne wanda yake kawo nasara. Sannan na huɗu, akwai babban kuma yana da muhimmanci sosai, shine addu'a. Duk abin da ka sa ranka kana yi, to ka yi addu'a, kuma ka sa iyayenka su maka addu'a. Kada ka ƙoƙari kakka yanda za a yi ka ɓata ma iyayenka rai kuma ka ce kana son ka samu nasara a duniya, to wallahi ba za ta yiwu ba. Na samu ƙalubale da yawa a cikin rayuwata. Na farko dai, babban ƙalubalen da na samu a tun ma daga secondary school, yadda ma zan biya school fees. A lokacin nan abin da ake biya naira 18 kuɗin makaranta. Ina makaranta, a gaskiya sai da samu ƙalubalen ta yadda zan biya ba kuɗin makaranta, har sai da ta kai ga sai da na je na yi tallar jarida a cikin jiha, a cikin garin Kano, na har haɗa kuɗi na zo na yi karatu. To wannan kaga babban ƙalubale ne. Da Allah taimaka na lura cewar ni ne fa zan tashi in ci gaba da biya ma kaina, saboda na farko dai na rasa mahaifina, kuma yawanci duk yan uwana kowa na da nashi matsalolin, musamman iyalai. Sannan kuma ba kowa a lokacin ya fahimci amfanin ma karatun ba ma, da har wani zai je ya kashe kuɗi ko ya sai da dukiyarsa idan ya ba yaransa makaranta. Ana ganin kawai karatu karatu ne, in ka ga dama kana yin, ba kai ba shikenan. To kaga wannan babban babban ƙalubale ne, dan akwai lokacin da aka kore mu mu kawo kuɗin makaranta, na nema ne fangiman nema, na je nan gari, na je can, babu. To Allah dai yake cikin ikonsa, na yi tunanin cewa bari tsaya nema da kaina har in biya ma kaina. Allah taimaka. To kuma tun daga wannan lokacin sai ya nuna man darasin cewar in dai magana ne na kuɗin wani abu, to ni zan tsaya in dogara ga nema abuna. So wannan wani abu ne. A irin wannan ma ta faru lokacin da ke SBS, ina wannan shi kuma ga karatu a SBS yana da wahala, ina science ga shi da sauransu, kuma an tashi ana neman kuɗaɗe da zan kawo na IJMB da wane ne wane ne, kuma babu. To wannan ma ga scholarship ta zo ba, wannan ma sai ya ƙara tura ne na ƙara tafiya ne ta fangiman neman kuɗi nan da can.
Duk da karatu ga karatu, duk inda kuma zan je zan tafi da littattafai na. Da daddare kowa na bacci zan tashi in karatu na. Sannan in dai ban da wannan, tun da fara aiki ba zan ce ga wani ƙalubale da na samu ba wanda yake yi min barazanar abu, illa waɗannan su ne dai babban abin da zan ce zan yi tuna. Sai dai kuma abubuwan da ba za a rasa ba da yau da gobe, za ka ga a kowane lokaci za ka ga akwai ƙalubalen da ana son wannan aiki tsakanin kwana 2 ko kwana 3, ko kwanan nan ma akwai ƙalubalen da shi honorable minister ya ba mu, aka ce mu kawo aiki cikin kwana 2. So kaga wani aiki ne wanda kana ganin a yanzu bai kamata kana TDB ba, amma kaga an baka wannan ƙalubalen, dole ka tashi, domin duk abin da zaka sa wasu sai kai ma ka iya. In kai baka iya ba, wanda duk ka sa duk cewa ina da ma'aikata sun kai 700, to amma in baka iya ba, su san baka iya ba ko baka sa ido ba, to abin ba zai tafi daidai ba. To kaga sai irin wannan ƙalubalen. To amma dai alhamdulillah, godiya muke ga Ubangiji akan wannan abu. Ba ina da shawarwari ga matasa. Na farko dai, kowane matashi ya tashi tsaye, domin a matasan nan ko mun so mu da muke yau, gobe su ne shugabanni. Mu ma mun fara kamar su, muna ganin ba za ba abin nan ba a yau, amma yau gashi Allah ɗora mu ne a shugabannin wajaje da muke. To matasan nan su ne kuma duka. Idan matashi bai tashi ya yi tunanin kansa ba, da yadda kullum ya kamata ka tambayi kanka, shin ni menene nake yi wanda yake taimaka ma ƙasar nan tamu? Shin ni menene nake yi wanda yake taimaka ma ƙaramar hukumar namu? Shin ni menene nake yi da yake taimaka ma waɗannan iyayena? To duk wannan tambayoyi in ba kai ba, to bayan za a iya zama to matashi ya abu nan. Saboda haka ina roƙo ga matasa a tashi tsaye. Allah ya baka ƙarfin jiki, ya baka lafiya, ya baka kuma dama ka nemi ilimi. Amma kuma a matashi da farkon abu shine babban neman ilimi. Idan baka da ilimi, in baka da ilimi, to wallahi bayan za ka tafi da rayuwarka cikin daɗin rai. Saboda duk abin da kake tsammani a rayuwar nan sai kana da iliminsa, kuma ilimin nan sai an neme shi. So babban abin da matashi ya kamata ya yi shine babban abu neman ilimi. Ko ta halin kaka, ka nemi ilimi na Arabiya, ka nemi ilimi na boko, ka nemi ilimi na zaman duniya, ka nemi ilimi na tafiya da ganin da mata ko me ka gani, ko talabijin kake gani akwai ilimi a cikinta. In kana kallon fim za ka akwai ilimi a ciki. So duk waɗannan ilimin ka fahimta, ka fahimce su, ka san za su zama wani abin da zai taimaka maka.